Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
بالعزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعين لا تدمع وعبادة لا ترفع ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا بالياس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وفي رواية أبي هريرة من حيث أتتها ريح فإذا سكنت
Kuma baya kenan. To wa fi riwayat Abi Hurairah ko kaza ce riwayat Abu Huraira min haisu atar harihu takfi'uha, dinda iska ta zo sai ta dinga kada ta, kada ta dama, ta kada ta hagu. Shi mumini haka yake kamar yabanya.
وكذلك المؤمن يكافئ بالبلاء.
Haka nan mumini ake kada shi da musifa da bala'o'i.
ومثل الكافر مثل
Arzati, shi kuma kwatankwacin kafiri kamar kwatankwacin ganji ne, wato bishiya kurma wadda ba cikin ta hororo yake ba, wa utadila wacce take tsaye kyam, hatta ya kasimahu, har sai ya karya shi. Shi kafiri haka yake, duk wanda kafiri yake haka yake masa.
معناه أن المؤمن مرزوع.
Warazza'un, shi mumini karan bara ne, daga razaya ne, ai musabun bin razaya, wato abu zai dinga samun sai na tawayarsa. Shi haka yake murazza'un musabun bil bala'i wal amrad, abu na samunsa da bala'o'i da kuma rashin lafiya iri-iri.
والأمراض.
Wal amrad da rashin lafiya. Radin bi tasrifihi, yana mai yadda da jujjuya shi da Allah yake, baina aqdarin lahi ta'ala, tsakanin kaddara ta Ubangiji. Munda'un lizalika, wato an galala ne ga haka, ko dinda kada shi shikenan bi zai yi munda. Wato mai taushin sashe ne, wato sassa ne. Biyar dahu da yaddarsa da abin da Ubangiji sai zama mai laushi, ba shi da tauri. A wata nuskar kuma bira mudahu, wato yana taushi ne da wuta, kamar yadda ake lausa ƙarfe, saboda musifa lausasa shi take. Waƙillati sahadihi, da kuma ƙarancin fushinsa. Sai aka ce ma wannan ruwaya ta fi inganci, tunda kishi ya ta ƙillatu sahadihi, wani ridahu ne ba ramdahu ba ne. Kaɗa kamati zar'i, kamar biyayyar da yabanya shuka take, shuka biyayya take yi. Yanzu ka je ka shuka gero, in ya fito lokacin da ake furi, ai ƙanana ne kaɗa suka to kaɗa shi take, har zuwa lokacin da za a kai inda za a yi masa mai, ga kaɗa shi take kawai haka. Halin rihi, da kuma biyayyarsa ga iska din ta kaɗa nan zai kaɗa. Wata mayuliha, da kuma karkatarta, lihububiha, da tashin iska, da kuma juyawarta ba a tatta, duk inda iska ta zo shi.
Kenan kawai sai ta karkata, sai ta juya.
فإذا أراح الله على المؤمن رياح البلاء
Riyahal bala'i, idan Allah ya kauro da mumini iskar musifa, wa atadala sahihan, ya tsaya kyam ya ko mai lafiya, sadalat khamatu zar'i, kamar yadda ya banya shuka take tsayawa,
كما أعتدلت عند
jawi, yayin wato kwantawar iskar sararin samaniya,
رجع إلى شكر الله
rabbihi, sai koma kuma ya so ne gode wa Allah. Ai kaga an yi rashin lafiya aka samu sauƙi, har walima ake a tsarin shari'a, sai mutum ya walima, ya ciyar da mutane abinci iri-iri saboda ya samu sauƙi daga rashin lafiya ko ya kwanta a asibiti, duk haka ake.
ومعرفة عليه
Ni'matihi alai, da kuma sanin ni'imar da Allah ya yi masa, bi rafi bala'ihi, da ya ɗauke masa musifar, ya ji a jikinsa kuma an ɗauke.
برفع البلاء منتظرا
Saboda sai ya gode wa Allah ni'imar da ya masa ta ɗauke masa musifar da yamar. Sannan bugu da ƙari kuma muntaziran, yana mai sauraron rahamatahu, rahamar Ubangiji, da kuma saladan da zai bashi.
رحمته وثوابه عليه.
Yana sauraron rahama gobe kiyama, yana sauraron ladan da za a bashi. Kaga fuska biyu kenan. Yana gode wa ni'imar an bashi lafiya, sannan yana sauraron rahama da kuma lada da za a bashi.
فإذا كان هذه السبيل لم يصعب عليه مرض الموت ولا نزول.
Ya sabili lam yasu mauti wala nuzuluhu, idan wato ya zama bi hazihi sabil, da wannan tafarkin ne mutum musulmi ya dinga samun musifu iri-iri, to lam yas'ub alaihi maradul mauti, rashin lafiya ba zai masa tsauri ba, ya zama ya muzme masa wahala, wala nuzuluhu, ko saukar mutuwar,
ولا اشتدت عليه سكراته
sakaratuhu, kuma ɗacin mutuwar ba zai masa tsanani ba, wa nazu, da kuma zararan
ونزعه لعادته
ma taqaddamahu min al'alami, saboda sabawarsa da abin da ya rigaye shi na rashin lafiya, ya saba da yana ta fama.
ومعرفة ما له فيها من
Min al'ajri, da saninsa na abin da yake cikin rashin lafiyar, min al'ajri, da wato lada,
وتوكيله نفسه على مصائب
da alal masa'ibi, da kuma horas da kansa da yi akan musifa, yanda ake hore ƙwarya in an fafe ta tana ɗaci, a hore ta ta zama za a yi amfani da ita, goron nono a hore shi, kaskon tuya a hore shi, kamar bishiya ce take kurma.
حتى إذا
Shine nake ta kwatantawa da ganji dai, a nan shi muka fi sani, inna lillahi, ganji shi muka fi sani, ko kuka.
صبروا
Da ita kuka a larabci shajaratu tabaldi sunanta, a tabaldi, amma na azara. Bishiyar nan ba sananniya ba ce, sanaubar ringijejiya ce ita ma, amma wadda za mu kwatanta nan fa gane ya bishiyar ganji tana nan kafafiya, duk ran da ta tuƙe an gama da ita. Haka kafiri yake.
حتى إراد الله هلاكه حسبه
Lihinihi ala girratin, idan Allah ya nufin halaka shi, ƙasamahu, sai karya shi, lihinihi, a lokacinsa, ala girratin, wato bazata bazata zai masa,
على جهة وأخذه بغتة
sai kama shi bagatatan, ludufin wala rifqin, ba tare da tausasawa ba, duk ɗaya ne rifqi da ludufu din.
من غير إذن ولا رفق. فكان موته أشد عليه
Alaihi hasratan, mutuwarsa za ta zama mafi tsananin da na sani tare da shi, satu na zi'ihi, da kuma ɗanɗana wahalar fitar rai,
ومقاسة النفس مع قوة نفسه
domin ransa tana da ƙarfi da kuma lafiyar jiki da yake da shi,
وصحة جسمه أشد ألما
sai ta zama mafi tsananin wato raɗaɗi wa azaban, da azaba.
وعذابا
Wala azabul akhirati ashaddu, amma azabar lahira ita ce tafi.
والعذاب الآخرة كانجعاف الأرض
Fil azrati, kamar tuƙewar ganji, ya tuƙe da haccijiya ya faɗi, to haka ake wa kafiri, har tuƙe shi kawai ke inji a isti'sal kenan.
كما قال تعالى
Kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake faɗa, bagatatan wahum la yash'uruna, kama su wato ba zata, wahum la yash'uruna, ba tare da sun sani ba, hankalinsu na wajen harkokinsu na yau da gobe, Ana ta harka, ana ta hada-hada, ba a kawo mutuwa ba, kawai sai ɗauki mutum.
أخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. وكذلك عادة الله تعالى
Fi ada'i, haka nan al'adar Ubangiji take a cikin muƙiyansa, haka yake musu.
كما قال الله تعالى:
Kamar da Allah maɗaukakin sarki ya ba da labari ya faɗa, akhadna bi zambi, dukkanin su kowa mun kama shi da zunubinsa ne.
وكلا ومنهم
Man arsalna alaihi hasiban wa minhum man akhadhahu sayha. A cikinsa akwai wanda man arsalna alaihi hasiban, muka aika masa iska mai tsakon kwani, su ne qaumu ludin. Wadarna alaihim hijaratan min sijil, iska ta taho da tsakon kwani ta raga-raga da su. Rannan ba mutane ba, beran da yake garin sai da aka rubuta sunansa da na uwarsa. Kadangaren da yake garin sai aka rubuta sunansa da uwarta, kyankyashe shi aka rubuta, aka gasa tsakuwar a wutar jahannama aka jefa masa, saboda fushin Allah ya faɗa wa garin, ba mutum ba. Wa minhum man amin man aka zarhu saiha, a cikin su kuma akwai wanda tsawa kamar Samudu da qaumu Shu'aibin, wayannan tsawa kurin aka suna cikin harkoki aka daka musu tsawa. Malamai suka ce wanda ya musu tsawar mai ƙaramin murya ne, dukkanin sun zama kamar sanan tsoho tsamiya wanda ya kwana. An ce yan bai babban murya sai su kasa tashi gobe kiyama, su ji tsoro. Amma an ce masana sun ce tsunami ɗin da ake ɗin nan wata shekara 1 ga Oktoba ɗin nan, da wannan ƙarar ya keta ƙasashe 40 da wani abu ya wuce. An ce ƙarar da aka yi ta Samudu ko ta ƙaumu Shu'aibin an kasa ta miliyan, wannan ba ta kai ɗaya ba, ba ta kai ɗaya ba. Ba zato kawai sai musu. Amin. Kuma da asuba mafi yawa yakan yawan
الآية.
Har zuwa ƙarshen aya.
ففجأ جميعهم
Hali utuyin wa gafalatin, sai ya kama su baki ɗayansu da mutuwa ala hali utuwin, a halin girman kai da ɗagawa, wa gafalatin da kuma gafala, ba su ma kawo ba.
وصفهم به على
Sai ya same su da musifar da asuba ala gairi isti'idadin, ba tare da shiri ba, bagatatan. To abin da ya musu kenan. Ka gani, man aka zarfu sai wa minhum man kasafan man agraqana, kamar Fir'auna yana cikin gadarsa aka taho cewa innahum la shirzimatun qalilun, ai yan tsirari ne, inna lajmi'un hazirun. Ya fito da ayari, aka ce kowa ya fito, aka yi ado, aka za a murƙushe annan Musa alaihi salam. Ana zuwa ruwa ya buɗe, su suka wuce. Fir'auna yana shiga a cikin ƙoshin lafiya, kawai sai ruwa ya haɗe da shi, sai Allah ya kunyata shi. Sai ga mutanen da yake ce da su ma alimta lakum min ilahin gairi ana rabbukum al'ala, sai gashi yana wantsi yana neman taimako, ina cewa la ilaha illallazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. A ce Fir'auna ka ji kunya a gaban wanda iya kare ko a gaban sa ya karaya, aka halaka shi. Shi ma bagatatan aka masa. Minhum man kasafna bihi al-arda, wanda kuma kawai aka sa ƙasa kamar Karuna, shi ma da ya tunƙasa ya tunƙasa ya tara dukiya, ya ci mutuncin Annabi Musa alaihi salamu, a ƙarshe ya shirya masa sharri da ƙazafi. Aka nemo yarinya aka ce ta ce ba ta magana, bebiya ce, ubanta ya taho da ita, aka ce a kai ta gurin Annabi Musa alaihi salam mata addu'a, yana gurin ibadarsa, aka shiga da ita. Shikenan sai ga yarinya ta fito da wanta a guje, wai Annabi Musa ya neme ta. To Karuna ne shi da ce to daga yau kuma ta kare, domin annabta zai ruguje, ba wata gaba ba ce. Sai ce to duk wanda yake son kansa da arziki ya rabu da Karuna, kowa ya tafi. Da suka ga abin da gaske yake, kowa sai tafi. Yana zuwa ce ya ardu kuzi, ƙasa kama shi, sai ta dare, sai dinga haɗe shi. Yana ta ƙarro ta ke ka kula da zumunci, ina ko kallon sai yayi ta cinye shi, ce nitse da ƙasa gidajen nasa gaba ɗaya, dukiyar kaf ta haɗe ta, shikenan. To haka yake bagatatan.
Sai ga su wanda suke cewa kai ai Qaruna innahu lazu hazin azim. Sace laula amanna Allahu alaina lakusifa bina. Wai Allah ya kiyaye mu da zo ma mun tafi. An gama da shi kamar bai taɓa yi ba. Allah ce Qaruna bai sani ba cewa kafin shi mun yi wa mutane dukiya maɗuɗiya ba irin tasa ba, hikon nan ba ta isa komai ba. Da ganin Allah ka san Allah ya isa mala. Wai Qaruna dukiyarsa ba dukiya ba ce, inji Allah ce nawa aka ba shi? An ba su, amma ba shi da wanda zai taimake shi da aka yi masa wannan, ba inda zai kai ƙara. Allah kiyaye mu.
ولهذا ذكر عن السلف أنهم كانوا يكرهون الموت الفجأة.
To wali haza ma kariha salafu mautal fujaati. Wannan ma din za a dace a dukkan nusak din ba ita ƙara ta ake ba ta korewa ba ce, akwai ta. Wali haza kariha salafu mautal fuja'a, saboda haka ne salaful umma suke ƙin mutuwar faɗaya. Wa minhu fi hadisi Ibrahim, daga cikin sa akwai hadisin Ibrahim an-Nakhai, kanu ya karahuna akazatan ka akazatal asfi. Suna jin tsoron kamu irin kamun fushi. Kamun fushi yuridu mautar fuja'a, suna nufin mutuwar faɗaya. Salaf suna gudun wannan. Allah ke mu.
Wa hikmatu salisatu.
Hikima ta uku kuma da ya dinga lissafin musifin da suka samu annaba alaihi salatu wassalam da muminai, ina faɗa hikimomi. To akwai wata hikima ta uku.
Annal amrada
Hirul mamati, cewa su rashin lafiya wato ɗan saƙo ne na mutuwa.
Wa bi qadri Shiddatul khawfi
Shiddata. min nuzulil mauti, gwargwadon tsananin rashin lafiya ce da gwargwadon tsoron saukar mutuwa ita.
Wa yasta'iddu man asaba
Min badhu, wanda ya wato ta same shi sai fa ya shiri kuma.
Wa alimat
Huda halahu liliqa'i rabbihi, to sai kuma ya santa ahudaha, wato alƙawarinta da kaiwa da koma wata take masa. In an ce ta'ahada shine mutum ya saba kawo mutum ziyara, yawan kawo ziyara. To wannan yawan kawo ziyara na rashin lafiya, to ya san cewa mutuwa ce, ya zaman ɗaki ce aka turo ta kafin amaryar ta zo ta tare. Liqa'i rabbihi.
Wa yuridu
An dare duniya, sai ya kau da kansa gaburan duniya, kasiratul ankadi, wacce take tattare da yawan bala'o'i.
Wa yakunu qalbuhu
Mu'allakan bil ma'adi, sai kuma zuciya ta ta rataye da bil ma'adi makoma. To wannan ana ganin sa yanzu da yawa. Akwai mutanen da ake son ba sa son labarin mutuwa. In an zo mutuwa cewa ko rashin lafiya ko mutuwa aka yi wa mamaci addu'a, kuma aka ce Allah kyauta namu zuwan, sai mai kawo wannan wani amfani zai wa mamaci, kana ana zaune lafiya ka kawo ta zance wani zance daban. Ba sa son wannan. In an yi maganar mutuwa sai mutum hankalinsa ya dinga tashi, baya so a yi. Kullum shi ake inda za a ba shi dama a kawo buhun riɗi guda 1000, ce kowane ɗaya shekara 10 a haɗa su, haka yake so. Amma idan rashin lafiya ta fara ƙarfi, ba wanda zai gaya sai ce kayya shiri muke ba za ta ban mu ba. To ya sai ya gane to baka tatanta zo masa ba irin wato fuji'a ba zata ba irin ta ba. Inda zai rashin lafiya wanda duk ya irin wannan za ga ya sako ya so ya ba magana kuma ya karaya. To wannan haka ake so. Wanda zai kata makabarta ke tafiya, ko wanda yake tafiya makabartan dan dolo, in bayan an yi isha an gama sallah je shimfiɗa ya kwanciyarsa, shi nan da ta san ta gama da nan ba za ta zo ba.
Kulli ma yakhsha
Fa yatanassalu min kulli ma yakhsha tiba'atahu min qibalillahi wa min qibalil ibadi. Shine ya tanassalu, sai ya ƙoƙarin kuɓuta da warware wa kansa kullum ma ya fita tiba'atahu, wanda ake jin tsoron abin da zai biyo baya, to bin hanya min qibalillahi, daga ɓangaren Allah, sai duba ya gani azumi ya yayi, Sallah yayi, zakka yayi, duk abin da Ubangiji ya ɗora masa zai ga akwai tabi'a, za a biyo shi bashi in kiyama tashi a cana neman wannan a kansa. Waƙi balil ibadi, da kuma ɓangaren bayan Allah, ko harara wata ya kalli mutum ko ya masa kallon hadirin kaji sai ta biyo baya, wannan ba za a ƙyale shi ba. Ko gurin zama zai iya matsawa ya zauna ya ƙi matsawa, ranar raddul mazalim wallahi sai an fidda ibadarsa an biya. Ko ya gan shi yana aikata wani abu na laifi masa shiru, in kiyama ta tashi ana kama shi, me yasa ka yi? Sai ce Allah wana na gurin, ina da haƙƙi imin nasiha bai mun ba, kuma sai an kama mutum an fidda wannan haƙƙi. Shine tabi'at. Shi yasa a duniya ba abin da mutum ya fi ƙi irin ya je bakunta da bai san kowa ba. A kiyama ko ba abin da mutum ya fi ƙi irin ya ga wanda ya taɓa sani, domin ko kaka aka taɓa wata hudda haƙƙi zai biyo baya, da ya ga ta ɓaci zai kama shi ci haƙƙina. Ubangiji shi kuma ana tabbatar da wannan ba abin da zai kai hukunci zai yanki, babu mai haɗari irin wannan, ba wanda ya sai tsaye da Allah, ba wanda zai mujadala kana da karko na yanke hukunci shikenan. Allah ya kiyaye. To in rashin lafiya ta zo haka ake, sai nan da nan mutum duba ya ga haƙoƙin Allah waɗanne ne ita wa kansa, ya zai ya gyara. Haƙoƙin da suke na bayin Allah ne, yaya zai yi warware ta ya mai da ita gurin masu ita kafin a je ranar da la dinara wala dirhama, ba kuɗi.
ويؤدي الحقوق إلى أهلها
Ila ahliha, ya mai da haƙoƙi zuwa masu ita.
وينظر فيما يحتاج إليه من وصيته
In wasiyatin, sai kuma ya duba ya ga abu da yake da buƙata na wasiya
لمن يخلفه أو
wanda zai wakilce shi ya zama gadansa, an amrin ya ahuduhu, ko kuma alkawari zai ɗora wa iyalin, ya ce ga abin da yake so, ga abin da yake so, ga abin da yake so. Rashin lafiya ta kai dama ga
وهذا نبينا صلى الله عليه وسلم مغفور له ما تقدم وما
na faɗi hasan lahu mata akhara, ya ce ga annabi musallallahu abun koyi mu almagafuru lahu, wanda Allah ya tabbatar da ya yafe masa da akwai ma mata da min zambi wa mata akhara.
وقد وطلب التنفل في مرضه
Talabat tanassula fi mardihi, ya nemi sauke nauyin jama'a lokacin da ba shi da lafiya.
ممن كان له عليه مال أو حق في بدل
Fihi malun aw haqqun fi badani, wanda yake da wani abu na kuɗi da yake bin annabi alaihi, ko wani haƙƙi na jiki, ko an taka shi ko an zungure shi, wa aqada min nafsihi wa malihi, ya kuma ɗauke fadda fansa daga kansa da dukiyarsa.
وأعاد من نفسه
Yace duk wanda yake da wannan izo ya faɗa na biya shi, in dukansa ne ya faɗa irama, in kuɗinsa na karɓa ya faɗa.
وأمكن من القصاص منه
Min al-qisasi minhu, kuma ya ba da kansa a kisasi a kansa.
على ما ورد في حديث
Fi hadisul fadli, kamar yadda ya so hadisin fadl da ya gabata.
وحديث الوفاة
Sil wafati, da kuma hadisin rasuwa.
وأوصى بالثقلين بعده
Sabi sakalai ne ba'dahu, ya yi wasiya da sakalai ne masu nauyi bi bayansa. Kitaballahi wa itratihi, wato littafin Allah, wa itratihi da iyalin gidansa.
بكتاب الله وإترته وبالأنصار عيبته
Aibatihi, da kuma ansar aiba, su kuma abokan sirri kenan, shine aibatihi. Tufafi ne da ake sa kamar irin mu mutanen da ake da wanto gwando da ake rataye a zuba duk kaya, a sa mazagi a ɗaure mutum ya rataya in zai tafiya, duk kayansa na sirri a ciki. To ansari ya ambace su haka, su ma ya ce duk abin da suka yi a bayana in sun munana to ku kau da kai, domin alherin sai ya gabata. Kada yuqbala min muhsinihim wa yatajawaza an musiihim. Shi ma haka yi, ka san da izo alayhi salatu wasallam jikin ya tsanani, ana ta kuka, sai ya fito. Sayyidina Abbas radiyallahu anhu yana gaba, sannan ga Al-Fadl ibn Abbas, ga Qusamu ibn Abbas, ga Sayyidina Ali. Sai ya taho ya ɗora hannunsa a kafaɗar ɗaya, a kafaɗar ɗaya Abbas yana gaba ya jingina hannu, sai na Ali yana baya. Suka zo, da ya zo matattakalar mimbarin ta farkon ya zauna, ba miƙe ba sai ya zauna. Sai ce, ya ko mutane, Na ji labari an ce kun taru kuna kuka, ta kafuna min mauti nabiyikum, hal khulida nabiyyun qabli, ko na annabi da ya dawoma ba kafin ni, balle fa ukhula da fikum, balle yanzu wani a cikin ku. Sai ce inni lahiqun bi rabbi wa innakum lahiquna bi, zan gamu da ubangiji na kuma za ku zo ku riske ni. To da ya gama sai ya ce usikum bil muhajirina awwalina khairan wa usikum bil ansari khairan an taqabbalu min muhsinihim wa an tujawizu an musiihim. Sai ya ce inna zunuba tugayyirun ni'ama, sai fita. Shine ƙarshen kalmarsa. Zunubi ina share ni'ima, komun yawanta sai ya wanke ta. Amin. Tugayyirun mun ka kalle mu nan ƙasar haka muke, mun fada da ko mu muna SL naira 50 ba ma iya kashe ta, madara muke sha, sukari, nama, a kwana 50, kwana 30 ba ma iya kashe naira 50. Amma yau ya take? Kai da gani ka san shiga musifa. Mota nawa ake sai da ita? In ka je ka ba da 4,000 za a baka sabuwar mota Honda tare da canji. Haji fan biyu ce, fan biyu naira 4 kenan. Yanzu fa nawa? Duk zunuban mu su suka ja mana wayannan abubuwa. Tun da ya faɗa mana shine ƙarshen maganarsa, inna zunuba tugayyirun ni'ama. An shiga matsala. Da mutum sai tafiyarsa duk inda zaka, in ka je za a sauke ka hannu biyu, a karɓe ka hannu a sauke ka, ka maka abinci ka ci, ba mai tsoron ka, kai baka jin tsoron kowa. In a daji ta kama sai ka kwance ka, da direbobi ba sa tafiya sai cikin dare, to da na zauna lafiya. Amma zunubi ya zo duk ya share wannan abin, kowa a cikin tsoro ke ɗarɗar. Makotaka ta lalace, zumunci ya lalace, zaman aure ya lalace, sarauta ta ɓaci, biyayya ta lalace, komai ya zama wani iri daban. To Allah su har ba zai bar mu kawai shi kenan mu ci gaba da yin jin da yake a wancan dawa. La yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To ita ce ƙarshen magana annabar sai ya koma gida. To daga nan ku a ranar kuma Allah ya kawo lokacin halin rayye halinsa. Ma sai da ya gaya mana gaskiya, inna zunuba tughayyiru ni'ama, ko mun yawanta Allah ke yawa.
ودعا إلى
Katabi kitabin, kuma ya nemi a rubuta littafi.
لا تجل أمته.
Fa'adahu, kada al'ummarsa ta bata a bayan nassu alal khilafati aw Allahu alam bi muradihi. Yace ba mu sani ba, takardar da ya ce zai rubuta zai yi nassi ne ya faɗi khilafa, wa zai wakilce shi gaje shi, aw Allahu alam bi muradihi, ko kuma Allah shi san me yake nufi da wannan. Umar al-imsaka anhu afdala wa khaira, sai kuma ga kamewa ga barin takardar da za a rubuta shine mafifici ko shine alheri, sai ya bari. Sallallahu
هكذا سيرة عباد
lillahi almu'minina, haka sirar bayin Allah mu'mine take, wa auliya ihlal muttaqina, da kuma masoyansa masu tsoron Allah.
وأولاد وهذا كله يهرمه
Galiban alkufaru, wayannan duk da aka lissafa, rashin lafiyar da za a yi ko za ta sa mutum ya rauni fitar ya masa sauƙi, da wanda za ta zama shine kamar ɗan aike ne barit na mutuwa ca ta taho, tunda wannan ta'ahuda tana ta masa ziyarar ta kai ta komo kullum sai ta zo, ya gane mutuwa ce, ya ƙoƙari duk abin da ya san haƙƙin Allah ne ya saka ci a kai, ya ƙoƙari ya gyara abin da yake tsakaninsa da bayin Allah ya warware. To duk an yi irin wannan. To bayan an yi wa'annan ɗin, inda akwai abin da zai wasiya shi ma ya yi, a yi kaza, a bar kaza, a yi kaza, a ba wani kaza, a yi kaza, a yi kaza, duk. To mafi yawa wannan ubangiji yana haramta kafirai wannan, ba zai baya ba shi dama.
ليزدادوا الإثم.
Bi imla'illahi lahum, domin jinkirta wadda ubangiji yake musu, les dado isman, dan su ƙara labtar zunubi. Wal yastadrajahum min haythu la alamun, sai ya kama su ta inda ba su zata ba, ba su tsammani ba.
قال الله تعالى ما ينظرون إلا
Allah madaukakin sarki ya ce sai hatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yakhisimuna.
Shine ba abin da suke rawa sai hawa hida za ta kawo yau mai ke simon. An ce suna kasuwa, wani yana taro wannan, yana wannan sabata juya ta, ana kasuwa na cin kasuwa, kowa yana walwala, ya tasha ana abubuwan ma'aikatu ana yi, kawai sai a busa kawo shi duk kwai tashi. Haga fala yastadina tawsiyatan wala ila alihim yarji'un. Yawan da ya sai ce na bar kaza a gyara kaza, ko kuma zai koma gida ba, an gama da zai bagatatan yake. Samun kiyama za ta ci ba sai akan haka, ana cikin hada-hada, Allah zai sa mala'ika busa ƙaho duk a tashi. A kiyama.
ولذلك قال صلى الله عليه وسلم في رجل مات فجأة.
Saboda haka ne manzala mai tsira da wancan Allah ya faɗa a cikin haƙƙin wani mutum da ya mutu ba zata. Wato
سبحان الله كأنه على غضب.
Ka annahu ala gadabin, wannan subhanallahi ta mamaki ce, annabi yana ta'ajjub. Ka annahu ala gadabin, kai ka ce shi ya mutu ne a bisa fushi.
محروم.
Al-mahrumi man hurima wasiyatahu, Wanda ya asara aka haramta masa komai shine wanda aka haramta masa wasiya, bai samu dama ya faɗi wani abu da yake so ya warware ba.
وصيته. وقال
Mautul fujaati rahatul lil mu'mini.
موت الفجأة للمؤمن.
Yace mutuwar wato faɗaya rahatul lil mu'mini, ita kun hutu ce ga mu'mini. Shi ma
وأخذت
shi rahatul lil mu'mini, saboda shi yana cikin shiri da'iman, mumini na shiri. Wani ya tanadi likafaninsa, ya tanadi turarensa, ya tanadi audugarsa, ya tanadi ruwan Zamzam ɗinsa, ya tanadi mai masa sallah. Wani ma ya je an haka kabarin ya komai, duk abin da yake tsakaninsa da mutane yana gyarawa, wani yake tsakaninsa da Allah yana gyarawa. To wannan in mutuwar ta zo ta ɗauke shi daga musifar duniya ta kai cikin daɗi, shanan take zama rahatul mumini. Ko aka zato
أخذت أسف للكافر.
Yawa aka zato asfi lil kafiri aw lil fajiri, amma shi kafiri kamun fushi ne a gurin sa, fajiri shi ma kamun fushi ne, in ya zo nan take ya mutu. Kyau.
وذلك أن الموت
Ya atil mu'mina galiban wa huwa musta'iddun lahu. Yace domin ita mutuwa takan zo mafi yawa, takan zo mu'mini wa huwa musta'iddun lahu, yana mai tanadi li hululihi, yana sauraron saukarta.
منتظر
Na amruhu alaihi, al'amarin mutuwa sai zama mai sauƙi a gurinsa, ba shi da firgici.
كيفما جاء
Kaifa ma ja addinin ta zo ba ruwansa.
أفضى إلى
Rahatihi min nasabi duniya wa azaha, ya tafi zuwa hutunsa daga wahalar duniya wa aza da cuce-cucen cikinta.
كما قال صلى الله
Kamar da manzala mai tsira da wancan Allah ya faɗa.
مستريح.
Subhanallah. Duk gawa ba ta uku, iya biyun nan ne kawai, mustarihun aw mustarahu minhu, wanda ya huta ko wanda aka huta da shi. Wanda iba Allah tsakaninsa da bayan Allah ya zama daidai, to in ya mutu ya zama mustarihun, ya huta. Wanda sama take kukan ya mutu, ƙasa take kuka. Wanda duk ya mutu sama wata kuka ba ya ji kunya. Wanda ya mutu ƙasa ba ta kuka ba ya ji kunya. Yasa Allah ya yi wa Fir'auna gori, shi Fir'auna da mutane sama bakar alayhi sama wa wal ardh, kalmar ƙasa ba su kuka ba. To mustarahu minhu ko wanda aka huta da shi. Annabi alaihi ya ce rayuwar wani ita ce take hana ruwan sama, ita ce take kawo musifa a garuruwa, ita ce take kawo musifa a cikin tsuntsaye, take kawo musifa a cikin dabbobi. Mutuƙar yana raye. Saboda haka yana mutuwa, rigar da yake sawa duk tufafinsa za su yi barka da juna. Mugu ya rabu da mu yau, mara tsoron Allah yau ya daina samu. Gidansa zai yi munnar mutuwarsa cewa mun huta, yadda mun yada ƙwallon mangwaro mun huta da kuda. Unguwa duk inda yake taka ya bi sai sun yi munnar mutuwarsa. Haka za a cire shi Yana cewa kuna ganin ku inda za ku kai ni? Ya za ku je ku kai ni, kuna ganin abin da nake gani? To wata gawar haka take. Kuma wannan mustarihin o mustarahina tana hannun kowa. Ko ya zama ya huta din a hannun mutum take, shi zai yi abin da zai samu wannan, ko kuma ya zama an huta da shi, shi zai yi. Duk abin da mutum ya rayu akai a kansa zai wannan da shi zai yanke wannan. Shi za ke cewa wala darka iz wala darka ummuka bakiyan wan nasu hawlaka yadhakuna surura fa amal li nafsika an takuna iza bakau fi yawmi mautika dahikan masrura. Mahaifiyarka ta haife ka, lokacin ta haife ka wato bakiyan, kana ta kuka, kana ta tsala kuka, amma wan nasu haulaka yadhakuna surura, mutane kuma suna kewa, suna ta murna, ana ta goda an haifuwa ne. Yace to ka sani ranar mutuwa da ranar haihuwa da ranar mutuwa fa ranaku ne masu muhimmanci a wurinka. Amma so ake ranar mutuwa ka ta zama akasin ranar haihuwa. Ranar haihuwa kai kake kuka, dangi suna murna. To so ake ranar mutuwa kuma kai kake murna, dangi na kuka. Abinda ake so ka zama kenan. To kuma yana hannunka, abinda kai da shi zaka kare. Amin. Ma babu mai haɗari irin sabo, saba wa Allah idan ana yi, shaye-shaye, shan giya, sata, cin zarafin mutane, ya fi ma komai haɗari. Dan shan giya ba abu ne mai kyau ba, amma haƙƙin Allah ne sai ta darukinsa da afuwa. Maga haƙƙin mutane ya fi komai haɗari. Cin zarafi da fidda kalma a faɗa wani mutum ya shiga hurumin da ba nasa ba, isa baki a wani abu ba shi da ruwa a ciki, to ya fi komai haɗari. Ya shiga kabari ba zai kwanta ba har tashin alƙiyama, wallahi in ba wannan ne ya fi masa ba. Ana tashin kiyama kuma hukunci yanke hukunci tura shi inda zai kai shi kwar, dan an riga an gama sanin duk abin da yi.
Wata'ati.
To saboda haka wanda ya yi irin wa'annan ya saba tsakaninsa da Allah abin da ya ga dama, kuma ya cutatar da bayan Allah, ba mai jin daɗin zama da shi. To wannan da ya mutu shi kenan an huta da shi. Shi yan uwa suna kukan mutuwarsa, shi ma kukan yake, amma fi su kuka. Amma so ake suna kuka, shi yana cewa ba zai dawo ba. In aka je aka saka shi a kabarin nan, sai ta mamaki ma da ya rayu a nan. A yanda mu muke jin mutum ba zai so ya sake koma mahaifar da ya fito ba, yana mamakin ma da ya rayu a ciki. Amma yanda muke wari giza a nan, muke warici, haka muke a cikin mahaifa. Haka Allah ya ba mu muka yi ninka, muka rayu sosai, muka ji daɗi, muka wataya kamar yadda muke ana. Amma da ya cire mu daga nan ya kawo mu wani gurin, to sai muke mamakin koma can. To wanda ta yi kyau in aka sa shi a kabari a ce zai dana, sai ce ai ya mamakin ma da ya rayu a wannan kuntataccen guri, ba zai so ba. Eh, ba zai so ba. Amin, Allah sa muna ciki. Abin a mutuwa yake kuma mutuwa an kaga ya raba ta uku ba a cikin ƙarshen suratul waqi'a. Akwai ta ashabul yamini ko akwai ta mukazzibuna daluna, akwai ta almuqarrabuna. Shikenan.
وتأتي الكافر والفاجر منيته على غير استعداد ولا هبة.
Maniyatu wala uhubatin. Wala uhubatin.
هبة.
Wato takan zo wa mutuwa, takan zo wa kafiri da fajiri ala gairi isti'idadin, ba tare da shiri ba, wala uhubatin ko tanadi.
ولا مقدمات منذر.
Munzira muz'ija, ba muqaddimat, wato gabatarwa, wato yan aiki da za su zuwa su faɗa masa. Kamar a ce ana tafiya sai ka ji wata jiniya ta taho a baya, ka san masu mulki ne za su wuce, to sai ka koma. To ita ma rashin lafiya haka take, sarin ce tana gaya maka ga mutuwa nan fa ta taho, sai kai shiri. To shi kafiri da fajiri ba za a samu wannan ba, kawai sai dai ta zo ta wacce za ta girgiza shi.
بل
Atihim bagatatan.
فتبهتهم
Fala yasaduna raddaha wala hum yunzaruna. Haka za ta zo masa bagatatan, Ta far musu ba za su iya juyar da ita kuma za a saurara musu ba, a ɗaga mutum kafa ko da na kifta ido Allah ba zai ba. La yastakiruna sa'atan wa la yastaqdimuna.
Fakana al-mautu ashad
shay'in alaihi, sai mutuwa ta zama ita ce mafi tsananin abu a gurinsa.
Wal firaqu dunya,
rabuwa da duniya kuma afza amrin, abu ne mafi firgitarwa. Sadamahu, da ya kirme shi, ya zo ya buge shi. Karha shay'in lahu, kuma abu ne da ran ya fi ƙi. Duk abin da mutum ya fi ƙi ba abin da ya fi wannan, saboda duk da na sani ba irin ta lokacin mutuwa. In mutum ya duba ya ga an ba shi shekaru, ya shekara 50, 60, 70 a baligi, an ba shi dama ya gyara abin da ya ɓaci, an ba shi dama ya bunƙasa abu mai kyau, sai ya saki jiki kur bai yi ba, kawai gaba ga tatan sai mala'ikan ɗaukar rai. Shi kuma Ubangiji subhanahu ta'ala ba zai ƙara ba da ko da dama ta kifta ido ba. To a lokacin mutum zai da na sanin da ba ita da amfani, ko babu da na sanin da wuce wannan haɗari, ba wanda tafi wannan kuma ɓacin rai. So da babu yanda za a yi, ba wanda zai roƙi Allah ya dawo baya. Ga damar ta wuce yana kallo, kuma ga inda zai fuskanta yana kallo. To shine da na san da yafi kowanne. Allah kiyashe mu.
Wa ila hadha al-ma'ana ashara Sallallahu alaihi wasallam
sallallahu alaihi wasallam. A bisa wannan ma'anar ne manzo Allah mai tsira da mun Allah ya nuni da faɗa, ya zama yana keta alfarmar Allah, yana abin da iga dama. To idan lokacin mutuwa da yayi, to sai fa ya ga saɓani, to fa ba zai so ya mutu ba. To Allah shi ma sai ce baya son sa. To yana samun wannan ya shiga cikin arrabin yawma izal lamahjubuna summa innahu lasalul jahim. Malamai suka ce daga cikin abin da yake ba da haɗari a wajen mutuwa ƙarshe ai su'ul khatima, Allah ya kiyaye mu, shine mummunan ƙudiri. Mutum ya zama aƙidarsa ta saba wa abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, ya riƙi shubuhat ya rayu a kai. To idan ya zo mutuwa an ka kai matsayin fakashe mana an ka gida aka fa wasu rukal yau hadid, ya ga duk abin da ya kuskure ne. To in ya firgita sai ɗauka Allah ɗaya ma kuskure ne. To in ya mutu haka mukhalladin fin nari, a wuta zai mu dawwama har abada. Ya ce to babu mai haɗari irin shubuha a ƙudiri. Shi sa malaman tauhidi suke ta ƙoƙarin kaɗe shubuhan nan, a cire maka kaza, a cire maka so da ranar mutuwa. Sannan saɓo, shan giya da makamantan irin wannan, zina ce, luwaɗi ne, maɗugo da makamantansu, sihiri, shi ban aka zo wannan gabar to sai su raunana mutum, sai su sa iblis ya murƙushe shi, shi ma sai a samu mugun abu. Haka mutum yana da matar da yake so mututuwar santa, ya ga cewa zai mutu, yana bakin cikin zai mutu ya rabu da ita, hankalinsa ya tashi, to Allah zai ce ba ya son haɗuwa da shi. Ko yana da ɗa ba ya son ya mutu ya bar ɗan, ko yana da dukiya maɗuɗiya ba ya son mutu da dukiya, to Allah ce ba ya son haɗuwa da shi. To suka ce daga cikin ko babban abu mai haɗari in ka wuce ƙudiri, ba abin da yake kawo mutuwa ba imani irin zub da ciki, wanda mutumin yau ya ɗauke shi a wasa. Da an tashi abin abu kankane cibus cibus, mace sai ta ci a zubar da cikinta, mijin wani kuma na aure zai ce a zubar, ce yana cikin asbabu khatimatu su'i. Sai mutum ya zo mutuwa la cire imanin, sai mutu kafiri ya masa salbu. A ɗan ƙanƙanin abu sai raye, sai kunnensa ya ji iksa ofi haula tukallimu, ku ciki ka ku ƙara magana, a rufe wutar a yimke ta a gwaldace ta. To nan magana ce Annabi alaihi mana da abin ya zo mutum ya gaba inda zai je ba mai kyau, wanda zai ga san mutuwa, sai Allah ce to shi ba ya san sa. Ana samun wannan shikenan an rabin yawma izal lama hajubuna, sai a masa hijabi da Ubangiji shikenan. Daman shakawa uku ce, tsiya uku ce. Ɗaya shine iradi, Allah ya kau da kansa ya rabu da mutum. To ya fara shiga matakin tsiya, ya fara tsunduma. To na biyu a yi masa hijabi, Da ya masa hijabi shi kin arabin yawma izil lamahjubuna summa innahu lasalul jahim. Na uku shine mafi hadari, shine ibadi. Duk wanda ya ibadin sau ya gama tsayar ba zai kara arziki ba. Allah ya kiyaye mu. Yasa za ku ga suratu Hudin, Annabi alaihi ta sa ci ya furfura, domin in ya jero al'umma yayi kaza yayi kaza yayi kaza, zai ce bu'udan li'adin qaumi Hud, an gama, sun gama tsiya. Bu'udan li'adin qaumi Hud, bu'udan li Samuda, kawai haka ya dinga yi. Duk wanda ya haka ya sallame shi. Jahannama za ta tambari banza, zabaniya su dake banza, sun san ba abin da za a yi, ba shi da sauran gata. To wanda duk ya mutu ba imani ya gamu da wannan. Shi yasa ake lallaba shi, ake ririta shi, duk abin da zai jawo a zo mutuwa a rabu da imani mu rabu da wannan. Amma mutumin yau wannan imanin baya gabansa. Harkar da tura suka shigo da ita da Hudawa sun kawo abubuwa iri daban-daban daban-daban daban sun saka a cikin rayuwar mu, mun karɓa mun riƙe. Abubuwan da za su samu rabu da imani duk mun kama su. Kunya da Annabi alaihi salam ya ce alhaya'u wal imanu qurina jami'an, da kunya da imani an sarke suke, in aka rasa ɗaya ba ɗaya. To yanzu shine babban abin da muka rasa. In aure izo za ka ga kunya babu ita, ya fito ya tsaya, matar ta fito, wani tun kafin a yi auren iyayen sun fito, dangin sun fito, su fara haɗa jiki suna rungumar juna a bainar jama'a. Annabi ce in dai aka rasa kunya to babu imani, in aka rasa imani da ba za a samu kunya ba. To wannan ranar ita ake ji, ranar fita. Dama rane ko uku ne, yawma wulittu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Ranar haihuwa daga ita ne ake son iyaye su saita mutum daidai ƙofar da zai fita, a saita shi inda ba zai kauce ba tun daga haihuwarsa. Ana tarbiyyantarsa, ana saita shi, shi kuma zo ya dora da kansa har ya samu ya fita ta wannan ƙofar lafiya. Amma ko kaka ya goce, ko aka gotar da shi, ko shi ya goce, to an gama. Ranar ba zai gama lafiya ba. To in ko ya gama da ita lafiya, to duk abin da zai biyo baya ya fi wannan sauƙi. Saboda haka yawma ubu asu hayyan, ran za a tashi kiyama sai ya tashi amina mudma'inna, cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, cikin aminci. In ku aka goce aka tafi ba wannan ba, to shikenan zai tashi wa cikin faza'i da firgici da kuma rashin nutsuwa. A ƙarshe kuma ya rasa inda zai kama. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mana cikin wanda za su so haɗuwa da Allah, wanda Allah zai so haɗuwa da su. Allah ya sa ranar haɗuwar mu ga Allah ta zama ita ce rana tafi kowace rana wato alheri da farin ciki a gurinmu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.